Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majalisi na nawa kace? 54. Safa. To, na wannan littafi Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin na ci gaba, yan uwa sun nusar da ni cewa wata magana da kai kan lefe, wai ta yi ta yawo ana ta magana, malai magana kan lefe, ko a yi lefe ko ka yi lefe. Aje to mene na yawan wani kuyato a kan lefe kuma? To za mu samu lokaci mu sake feɗe biri har jela. Ne kan menene ita kanta kalmar lefe, ya asalinta a Hausa, me ya take a mahanga ta shari'ar musulunci, me matsayinta a shari'a da kuma al'ada? Shin musulunci na musun al'ada ne? Wannan za mu ji shi nan gaba. Amma yanzu a bari tukun a ci gaba da tattaunawa din. Allah kuma ya datar da mu, ya tsarkake ne mu gaba ɗaya. To, kun ce shafi na nawa? 90. To mai karatu karanta mana.
Ba a ji sosai ne, sun yi matsala.
Ba a ji sosai? Ta ya za a yi?
Ba sun yi matsala ko daga abin
Za ku gyara? To bismillah malam.
شق الصدر وظل يعيش مع حليمة.
Shafi na lokaci? Shaqqu sadr yana magana akan tsaga ƙirjin annabi da aka yi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan matsala ce da akan karanta a cikin sira cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an tsaga kirjinsa, Allah ya fitar da duk wani abu na rabo na Iblis daga zuciyarsa saboda ganin girman nauyin da Allah zai ɗora mai. Shine rasulu rabbil alamin ilal alamin kafatan, manzon ubangijin halitta ne zuwa ga halitta gaba ɗaya. Da haka sai Allah ta'ala ya gyatta shi, ya ƙara tantance zuciyarsa saboda ɗaukan wancan nauyi ɗin. Na'am.
وظل يعيش مع حليمة وأولادها في سرور وهناء ورخاء إلى أن وقع هذا الحدث.
Ake cewa wa dhalla ya'ishu ma halimata wa auladiha fi sururin wa hana'in wa rakha'in ila an waqa hadha alhadath. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama tare da Nana Halima da 'ya'yanta cikin farin ciki wa hana'in da wato natsuwa, wa rakha'in da yalwar rayuwa, surur, hana, raha, ila an waqa hadha alhadath, har zuwa lokacin da wannan abin ya faru, shine shaqqu sadar. Na'am.
وبينما كان النبي صلى الله عليه وسلم في بادية بني سعد في الرابعة من عمره حصلت حادثة شق الصدر.
Allahumma salli ala. Hadithatu Shaqqi.
شق صدره. شق صدره.
Yake cewa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin karkarar Banu Sa'ad, domin tana na Halima ana kiranta as-Sa'diyya, kuma ta fito daga karkara ko kuma gida da ake kira Banu Sa'ad. An gane ko? A lokacin yana shekara 4 kacal a rayuwarsa wannan al'amari ya faru na ainihin tsaga ƙirji da fitar da abin da yake ba shi kenan ba a zuciya ta sami albarka. Na'am.
يقول أنس بن مالك رضي الله عنه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاه جبريل عليه السلام وهو يلعب مع الغلمان، فأخذه فصرعه فشق عن قلبه فاستخرج القلب، فاستخرج منه علقة، فقال: هذا حظ الشيطان منك.
Allahumma salli ala. Allahu akbar.
ثم غسله في قصة من ذهب.
Fi dastin.
في قسط من ذهب بماء زمزم، ثم لأمه، ثم أعاده.
Thumma la'amahu dai, la'amahu.
ثم أعاده في مكانه. وجاء الغلمان يسعون إلى أمه، يعني زئره، فقالوا: إن محمدا قد قتل.
فاستقبلوه وهو في ملتقع اللون.
To wannan hadisi da ka kara sai ka ce qala Anas ko?
قال أنس: وقد كنت أرى أثر المخيط
Fi sadri. Imam Muslim ya fidda wannan hadisi cikin Kitabul Iman ko Babul Isra. Anas dan Malik yana ba mu labari. Wane ne Anas? Babban sahabin nan, yaron gidan manzon Allah nan, wanda ya masa hidiman nan, wanda ya samu rabo mai tsoka na mutunci a duniyar duk wani musulmin kirki, banda lalatattu, banda zindiƙai. Duk wanda ya taɓa sahabin annabi zindiki ne. Zindiki kuma shine mai ɓoye kafirci ya bayyana musulunci a kwaɗon harshe kawai. In ba ka ba, ina kai ina mutan da Allah ta'ala ce radiyallahu anhu maradu anhu, Allah ya yarda da su. To kai yaushe ne Allah ya yarda da kai ɗin tukun? Yaushe ne kuma Allah ta'ala ce a na mance, na yarda da su, na janye yardar? Yaushe ne da za ka samu wani ja'iri zindiki yana taɓa sahabbai da zagi? Alamar ƙarancin rabo ne a duniya kafin lahira. Ƙwarai da gaske. Allah ya tsare mu ya kare mu. Imamuna Malik sai da ya fitar da wani hukunci ban mamaki. Ya ce ai sai kafiri ke zagin sahabi, domin Allah ya ce li yaghidha bihim al-kuffar. Wannan aya ya ɗauko ce domin Allah ya fusata kafirai da sahabban. An gane ko? To Anas dan Malik, wannan na baku a taƙaice kenan. Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, atahu Jibril alaihi salam, mala'ika Jibril ya zo gare shi, wa huwa al-giman, a lokacin yana wasa da yara dan shekara 4 a Banu Sa'ad. Araftum? Fa akhadahu, sai suka ga ya kama manzon Allah, fasara'ahu, ya kayar da shi, ya kwantar da shi. Yaran suna kallon abin mamaki. Fashakka an kalbihi, ya tsaga zuciyarsa, ya fitar da ita zuciyar. Wato sai ka ce surgical operation bayan aka fara ba kenan. Amma wannan in operation ne, to operation ne na kun fayyakun, ba irin na mutum ba ne wanda za a sa ka rikicin tsaftace jiki a zo da almakashi. Wannan daban ne. La ilaha illallah. An gane ko? Fastakhraj alqalb, sai fito da zuciyar. Fastakhraja minhu alaqatan, ya fitar da wani gudan jini daga zuciyar. Faƙala, sai ya ce, wane ne ya ce? Jibril. Hadha hadhu shaitani mink, wannan shine rabon shaiɗan daga jikinka. Wato shaiɗan la'anan ne, a zuciya akwai shi da wani kaso. To annabawa sai Allah ya cire musu wannan kasan, abin da ke hankaɗo mutum ya yi sha'awa ko ya yi fishi ko ya yi kaza kaza. To wannan rabon daga wannan hanya annaba suka kasance ma'asumai, Allah ta'ala ya gama kare su. To da ya wannan fin magasalau, sai ya wanke zuciyar fi ɗastin min zahabin bima zamzam, a cikin ɗas, cikin wata tasa. An gane ko? Tasar kuma ta zinari da ruwan zamzam. Sun mala'amahu, sannan ya mai da shi, ya alkinta zuciyar yadda take. Kamar a ce ai an yi operation kuma an ɗinke shi ne, la'amahu kenan. Ya salam. Thumma a'adahu ila makani ko fi sannan ya mayar da zuciyar zuwa inda take. To yaran da suke wasa da suka ga wannan abin ya faru, ai sai suka rikice, sai suka ruga da gudu. Shine waja al-ghilmanu yas'auna ila ummihi, sai yaran suka taho zap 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 cikin hanzari suka tafi gun mahaifiyarsa. Ba mahaifiyarsa ba ce, na azir ce, ana nufin ainihin Nana Khadija, Nana Halima afwan. Faqalu, sai suka ce, inna Muhammadan qad qutil. Mama, an kashe Muhammad. San yaro, saboda su iya abin da suka gani kenan. A kwantar da mutum a tsaga zuciya, to me kake tsammani kuma? Sai suka ce ai an kashe shi. Fastaqbaluhu, sai suka je suka tinkare shi, ku zo mu je mu ga wurin. Sai suka tadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa muntaqi'ul lawn, launin fuskarsa ta canza, muntaqi, saboda tasirin abin da ya faru. Kala Anas, sai Anas ya ce, wa qad kuntu ara athar al-makhyat fi sadri, ni har na gama shati da gurbin inda aka yi ɗinkin a zuciyarsa. Mutum da ya samu wannan daraja da wannan matsayi, ya ga annabi, ya yi masa hidima, yana cikin yardaddu, ka samu wasu jemagu, wasu ƙadamushai, ƙazamai, zindiƙai, saboda tallata kwangila aƙidar matsiyatan duniya. To daɗinta Kano baka kawo shirme, dukkan malamai suna nan. Duk abin da ka faɗa suna da mafita fiye da 10 kan abin da za ka faɗi na shirme wanda bai gino akan ilimi ba. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, Hajjaj ya kasance mutum ne kana saffakan liddam, ya kasance yana yawan zidda jini ko? Sai lokacin da Anas bin Malik ya je Basra, sai ya gaya wa Anas baƙaƙin maganganu. Hajjaj zamanin Abdulmalik bin Marwan, sai ce, ayyuhal amir, iyaya ta'aniya, ni kake nufi? Ce ƙwarai, wa in ba kai ba Anas. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai magana ta je kunnin Khalifa Abdulmalik, sai ya rubuto ma Hajjaj wasiƙa mai zafin gaske. Ya ce, ya fanɗare fasiki ɗan fasikai, ka taɓa sahabin annabi, ka san wane ne Anas? Tun a wancan zamanin kenan. To akwai irin wannan gyauron na lalatattun suna nan, waɗanda shaɗan ya wanke musu hannu a ka, suke ganin taɓa sahabbai wani abin ƙyale ne. Hajjaj bin Yusuf ya ce, akul sahibu Rasulillah, sahabin annabi, kai masa haka. Sai da ta kai Hajjaj da isassa da girman kanshi ya je yana lalami, yana kama kafa tukun. Tun wancan zamanin, wancan lokutan. Ya yi manzon Allah hidima shekara 10. Tun yana yaro ɗan shekara 10. Mahaifiyarsa Ummu Sulaimin Rumaisa ko Rumaisa bintu Milhan ta ɗauke ta ce, ya Rasulullah, ga ɗana ana sai maka hidima shekara 10. Gaya min duk mutanen duniya a yau ya samu wannan falalar ta yi annabi hidima. Shi kuna kare annabi ne, ina kare annabi? Ɗazu da safe ne wani jawabi a nan masallacinmu nake cewa duk wanda ya zagi ɗan aike to aike yake so ya zaga. Haka malamai suka ce. Ibn Taymiyyah ke cewa waɗannan masu taɓa sahabbai annabin suke so su zaga. Of course. Sai suka fake. Maguzanci na tuntun tuntuni. Ta ko kiyaye wannan ka'idar, duk wanda ya zagi ainihin messenger to message ɗin yake so ya zaga. Na ba ku misali da sabon da suka yi sallah nan. Misali, yanzu za ka iske ambasadan kowace ƙasa, yanzu misali ambasadan Najeriya, in ya sauka airport na wata ƙasa, ana binciken jakar shi? Ba binciken jakar shi? Saboda me? Dokar duniya ce ambasada ba a taɓa jakar shi. Mai WikiLeaks William Assange, kila kun san labarin shi, Ina je zauna? Ofishin jakadanci na ƙasar Ecuador a London. Kuma neman shi ake ruwa jallo, amma dole aka ƙyale saboda diplomatic immunity. Abinda nake cewa, ƙasa ambasada ba a taɓa shi, saboda in ka taɓa shi to ƙasar ka taɓa. To haka abin yake. Duk wanda ya zagi ɗan aiki, saƙon yake so ya zaga. Suwaye 'yan aiken musulunci zuwa gare mu? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka taɓa sai mu ce okay, munafinci, kafirci ka ɓoye, ƙur'anin kake so ka taɓa. Ilai ko abin da ya faru game da shi a kenan. Sai ga Nur Tabarsi ya rubuta littafi cewa ƙur'ani an canza shi. Kun san littafin? Ku je ku bincika. Sun littafin Fasl Khitab fi ithbati tahrif kitab Rabbil Arbab. Wai bayani dalla dalla wajen tabbatar da cewa an canza littafin Ubangijin iyayen giji. Shi a suka yi wannan. To daɗin ta Kano, Allah ya azurta ta da cewa akan manhajin sunna take. Wannan kasuwar ba ta ciwo a Kano ba da yardan Allah. Batattu cikinsu Allah ya gyara su. Idan ku halakakku ne, Allah ya ɗaiɗaita su ya wargaza su. A hirɗinku jelar raƙumi. Wannan shine abin da muke faɗi a ƙarshen tafsiri tun a Kadpoly a Kaduna. Mukan ce jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ba Anas kaɗai ba. Samu lokaci a ci gaba da gaya muku su waye sahabban. Suna da basussuka a kanka da baka isa ka biya ba. Malam ya ce an tambayi Yahudawa aka ce wai cikin mutanen Annabi Musa su waye mafiya kirki? Sai suka ce sahabban shi mu a wurin. Ko Kirista ba suka ce a mafiya albarka cikin mabiya Annabi Isa, disciple ɗinsa, almajiransa. Aka tambayi shi suka ce tsinannu mabiya manzon Allah, sahabbansa. Eh ƙwarai, haka malamin suka faɗa. Da aka tambayi Yahudawa suka ce a ai sahabban Annabi Musa su ne. Kirista suka ce sahabban Annabi Isa su. Da aka tambayi waɗannan la'anannu suka ce ai tsinannu su ne sahabban Annabi Muhammadu. Dan ka san mecece wannan aqidar. Je ka karanta tarihin Ibn Sauda da Ibn Saba. Kare martaban sabon manzon Allah dole ne. In ka ji ƙaiƙayin kare darajarsu, ka binciki imaninka, kai ma kana da matsala. Allah ya ƙara musu yadda. Shi yasa hatta sunayen wuraren mu mukan raba da sahabbai don neman albarkansu. Sunan masallacin mu kenan, kuma sunan makarantar mu kenan. Sahabatun Nabi. Araftum? Tayyib. Anas dan Malik kenan sai yake cewa har na ga shatin inda aka yi ɗinki ɗin. Kai ka gani? Za ka ganin kuma? To wannan kenan. Ci gaba.
كانت هذه الحادثة فاتحة قلق
Fatihata.
فاتحة قلق ورعب وحزن في بيت حليمة.
Madalla. Sai ce kanat hadhihi alhaditha, wannan abun da ya faru, menene ya faru? Yawwa, shine haditha kenan. This event, haditha ana ce da shi event. Wannan abun da ya faru sai ya zamanto fatihata qalaqin wa ru'bin wa huzunin fi bait Halima. Sai ya zama shine mabudin damuwa. Halima ta ce to wannan yaro ina fa jin tsoro, an tsaga zuciyarsa. Sai ya mata da qalaq. Menene qalaq? Damuwa. Wa ru'bin, da firgici da razani. Wa menene kuma? Da kuma bakin ciki. Ci gaba.
فلما شق صدره خشيت حليمة وزوجها أن يكون قد أصيب.
Lokacin da aka tsaga ƙirjin nan nashi sallallahu alaihi wasallam, sai Halima ta ji tsoro ita da mijinta, kai anya kuwa qad usiba, Ko wani abu ya same shi na ciwo wanda ba ma zai kai labari ba. An gane? Ko kuma ko wani abu ne na shafin miyagun halitta. Ina Allah riga kare kayan shi. Shi annabi kararre ne tun kafin ya zama annabi. Kararre ne bayan zama annabi. Saboda Allah ya san kintsin da ya yi masa. Saboda nauyin da Allah zai ɗora masa zuwa ga duniya. Allahumma salli wa sallim alaihi. Na'am.
فاحتملاه فقدم به على أمه.
To, fahtamalahu. Ita da mai suka ce, kaji ko? Bari mu mai da shigun mahaifiyarsa. Sai suka ɗauke shi su biyu, sai suka kai shi gun mahaifiyarsa. Idan ka ce kadima da larabci, wanda ya taho daga wuri mai nisa shine kadima. Amma ata wanda ya zo baki da baki, laqad atal muallim. Amma kadima min ba'id kenan, larabci kenan. Me fasaran kadima? Ya zo, ata ya zo, hadara. Duk da bambanci kuma. Hadara wanda ya zo bisa gayyata kenan. Za ce hadara. Amma ata wanda ya zo amma ba nesa yake ba. Misali zai ce ainihin ana ataitu min Daurawa. Amma kadima daga wuri mai nisa kenan. Kadiman Maiduguri. Ba ina cewa ba a cewa ata, ana faɗi, amma in ka koma zubin Arabiya haka abin yake. Da Hausa da bambanci tsakanin zo da yaka da taho? Na? Akwai, da koma Hausa sosai. A'a, ba ya zo ba. Zo, taho, yaka. Bahaushe baya wuce ukun nan. Da bambanci? Da bambanci. Da laka, da yumɓu, da ƙasa, da taɓo. Da bambanci? Suna da bambanci. Ya danganta ga context da ka sa su misali. Abinda nake cewa a nan, sai ta ɗauke shi faƙadima bihi ala ummi, sai suka kai shi gun mahaifiyarsa. Wa kenan? Wa kenan? Ina nufin wace ce ake nufi? Nana Amina. Madalla. Ci gaba.
فقالت: ما أقدمك به يا
La. Gyara karatun.
ما أقدمك.
Ma aqdamaki bihi.
أقدمك به يا زئر.
Sai ta ce, "Ah, me yasa kika taho da shi yake zi'ir?" Ka ce zi'ir wato wadda take renonka, ba ita ta haife ka ba. Yawwa, uwar goyo kenan, shine zi'ir. Me yasa kika taho da shi yake uwar goyo?
وقد كنت حريصة عليه وعلى مكثه عندك.
Gashi kuma na ga kina da sha'awar ya zauna a wurinki. Kin nuna sha'awarki, me yasa kika dawo da shi? Tana mamaki me dalilin dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam wurinta.
قالت: فقلت.
Sai ta ce, sai na ce mata.
قد بلغ الله بابني وقضيت الذي علي وتخوفت الأحداث عليه.
Sai ta ɗan ɓoye, bata faɗi dalilin kawo shi ba. Kawai sai ta ce, "Eh, wallahi qad, ko? Qad balaga ibni wa qadaitu." Eh, qad balaga Allah ko ballaga Allah bibni. Ai Allah ya riga ya kai wannan ɗan nawa abin da nake so ya kai ya samu. Kuma abin da ke kaina na nauyi, na riga na sauke yake Halima, na yake Amina. Shi sa na dawo da shi. Amma ba shi ba ne hakikan da bata faɗa ba. Ta ce, "Wa takhawwaftu al-ahdath alai," kuma ina je masa tsoron faɗi tashin rayuwa ne. To ta ɗan ƙara fitowa fili kaɗan. Amma haƙiƙanin dalilin dawowa da shi bata faɗa ba. Ci gaba.
فأديته إليك كما تحبين.
Na dawo miki da shi yanda kike so. Kin gan shi ko? Ba matsala ko? Na dawo da shi. Na'am.
قالت:
Sai ta ce, na'am?
ما هذا شأنك؟
Sai Nana Amina ta ce, "Kai, gaskiya ban san ki da haka ba. Akwai dai magana." Bahaushe ce da walakin goro a miya. Ka san ku goro in ya shiga miya? To da magana. Nan ba mahallinsa ba ne.
فأصدقي لي خبرك.
Dan Allah ki gaya min haƙiƙanin me ya faru.
Fa asdiqini khabaraki, gaya mini haƙiƙanin me ya faru. Kawai na ga kin dawo da shi, to ina mamaki, gaya min haƙiƙanin menene ya faru.
قالت فلم تدعني حتى أخبرتها.
Nana Halima take cewa wallahi bata ƙyale ni ba, ta dinga matsa min da rarrashi, ta shigo nan har sai da na gaya mata haƙiƙanin abin da ya faru.
قالت أفتخوفت عليه الشيطان؟
Sai ta ce, Sai Nana Amina take ce, ok, kina jiye masa tsoron ko shedan zai samu galaba akan shi ne? Wannan abin da kika gaya min, an zo an tsaga kirinsa, kina tsammanin kin tsorata ne shedan zai samu galaba a kan shi? Wannan ne dalilin dawowanki da shi? Tana tambayarta.
قالت قلت نعم.
Ta ce eh. Shikenan magana ta fito. Tsoro na kenan. Ma'ana ban gaya miki ba ne a bar karki ce kaza, amma tun da kin tambaya, eh, tsoro na kenan.
قالت
Sai ta ce, wace ce ta ce ɗin nan? Madalla. Sai ta ce,
كلا والله ما للشيطان عليه من سبيل.
Kaji ƙarfin imani. Ta ce ina ina, na rantse miki da Allah, shedan ba shi da wata hanya akan wannan yaro. Ba ma zai yi ba ne kawai. Wahayi aka yi mata? La. Ina ta samu wannan yaƙinin? Kawai ta ji a jikinta ne wannan yaron ba irin yara ba ne. So wanne yasa ta gamsu da cewa shedan ba shi da sabil. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna walladhina hum bihi mushrikun. Allah ya ce Iblis yana da hanya ne akan waɗanda kawai ke sauraron shi, wanda suke shirka da shi. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam karare ne kamar da muka faɗa. Na'am.
وإن لبني لشأنا.
Sai ta ce kinga wa inna libni, haka ne kuwa? Okay.
لشأنا.
Wa inna libunayya sha'anan ko la sha'anan, wannan dan nawa da kike gani Halima yana da al'amari mai ban mamaki nan gaba. To ita kaga bata mara ta ga mamaki ko kuwa? Saboda daga wannan bayan shekara 2 ta bar duniya Nana Amina. Kaga kafin ya zo duniya mahaifi ya rasu da wata 7. An haife shi ba uba, posthumously kenan. Na biyu, yana shekara 6 uwar
خبره.
Ta ce kina so in baki labarin wannan yaron? Tsaya ki ji. Domin ita na Amina ta ba da labari saboda ganin lokacin da ta haife shi abin da ta gani. To tsaya ma ki ji in baki labari. Kenan da na ce da ke shedan ba shi da iko a kan shi, ai ba da kana ke nufi ba. Busra, Busra.
قصرى بصري من أرض الشام.
Take cewa ai lokacin da na samu cikin wannan yaron sai na fahimci wani haske kamar ya fito daga gare ni, hasken kuma ya haskaka benaye, shine kusur, benaye na Busra, ba fa Basra ba, Busra, wato a ƙasar Sham. An gane?
ثم حملت به.
Sannan kuma sai Allah ya ƙaddara min samun cikinsa.
فوالله ما رأيت من حمل قط كان أخف علي
Kana akhaffa
ولا أيسر منه.
Ta ce wallahi ban taɓa ganin wani ciki da cewa kafa hujja da shi. Ya ce wa sahalu fi ghairi mawdu'in rawaw min ghairi tabinin li dha'fin wa ra'aw bayanahu fil hukmi wal aqaidi an ibn Mahdi wa ghairi wahidi. Malamai sahalu sun daga kafa kan hadisi ko da da'ifi ne, in dai a cikin siyar ne da almaghazi bai shafi hukunci ko aqida ba. Ko wani abu ne wanda yake mutawatiri a gundewa daga cikin malaman tarihi. Da haka ta ce da ita kwantar da hankalinki, tafi ki bar shi, ba abin da zai faru. To kaji dalilin dawowansa gida gun mahaifiyarsa Nana Amina. Amina bintuwa Bintuwa Bintu Wahabin. Na'am. Sai ta ce to shikenan ki bar shi kawai, ƙyale shi, ki koma a ginki cikin kwanciyar hankali. Araftum?
في رحاب أمي.
To shikenan yanzu ya riga ya bar Banu Sa'ad.
Ya dawo gida gun mahaifiyarsa. To sai malam sai ya sabon babi, ya ce fi rihabi ummihi, ƙarƙashin kulawar mahaifiyarsa. Me biyo baya?
واستمر صلى الله عليه وسلم أمه عامين.
Allahumma salli sallam. Daga nan annabi sai ci gaba da kasancewa sallallahu alaihi wasallam cikin ri'aya. Menene ri'aya? Kulawar mahaifiyarsa shekaru 2.
فلما بلغ السادسة من عمره.
Lokacin da ya kai shekara 6 daga rayuwarsa.
رغبت آمنة أن
To wasu ka duba da kyau, ya sa lamba? Me ce? Wakila aka ce, wasu malamai suka ce a ta rasu yana ɗan shekara 4 ne. Amma da ya kai shekara 6, wannan ba shi ne gaskiya mafi rinjayen magana ba. A hudun dai ta dawo da shi daga Banu Sa'ad zuwa ita na Amina. Araftum? To wa raghibat Aminatu, na'am.
أن تزور قبر أبيه.
Allahu akbar.
وأخواله في يثرب.
To lokacin da aka dawo da shiguna na Amina, sai ta yi kwaɗayi ta kai wa kabarin mahaifinsa ziyara, domin lokacin da mijinta Abdullah, an gane, ya fita kasuwanci, san yana dawowa ko sai ya gamu da rashin lafiya a yankin Madina, a nan ya rasu. Aka ce tana ta bege, mazaje duk sun dawo, tana ina mijina? Wasu suka ce yana hanya, ashe ya gamu da rashin lafiya. Ƙarshe dai labarin cewa ya riga ya rasu. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wata 2 a ciki. To da aka kai wannan lokaci sai ta ga to bari ta ɗauki wannan yaro ɗan shekara 4 kenan, ko kace shekara 6 a lokacin, bayan shekara 2, bari ta kai ziyara kabarin mahaifinsa, ta ga kabarin. Kila ta ce nan ne mahaifinka ke binne. Allahu akbar. To shi ne ta tafi da shi wannan wurin.
فانطلقت ومعها ولدها.
Kuma kun san tana da dangi a Madina, ana kiransu Banu Najjar. To sai ta ga bari ta yi abu biyu, ta kai ziyara kabarin mijinta mahaifinsa sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ta je gun danginta, ana kiransu Banu Najjar. Kenan kaga su ne uncles na manzon Allah ta ɓangaren mahaifiya kenan. Ta tafi da niyyar biyu, ita ma tana dawowa ta rasu. Araftum? Na'am.
فانطلقت ومعها ولدها محمد.
Waladuha.
ولدها محمد صلى الله عليه وسلم وخادمتها أم أيمن وعبد المطلب جد النبي.
Madalla. Fantalaqat. To ka gani, sai a Makka suka ce to ai ba za mu bai ke kaɗai ki tafi ba. Sai kakan shi Abdul Muttalib ko sai raka ta, da kuma wadda take mata hidima kamar house girl ɗinta, ana kiranta Ummu Aiman, Ummu Aimana Albarakatul Habashiyya kenan. Sai suka raka ta. Ummu Aiman tare ni manzon Allah, an ce tana masa waƙa, ya rabbana abqi lana Muhammadan hatta narahu ya fi wa musarmada. Allah ka raya mana Muhammadun mu har mu gan shi jagora shugaba ilai kuwa. Ummu Aiman, ai kaga mutane da yawa suna samar suna Ummu Aiman ai. Araftum? Saboda haka sai suka tafi Madina da shi uncle ɗin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ba cikakken sunan shi bane, ba sunan shi bane, hakikanin sunan shi Shaibatu Ibn Hashim. Me yasa aka sami suna Shaiba? Sun ce yana yaro sai aka ga Shaiba, farin gashi. Yaro da farin gashi, sai suka ce ma hadhi Shaiba, ya furfura akan kana yaro ɗan ƙarami. Wasu na ganin gawan gashi ne, in ji masana a ilimin fata ko gashi, dermatologist misali. Amma shi ai an ce bawa ne na Muttalib, sai sunan ya bi shi Abdul Muttalib. An gane ko? To shi kaka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka tafi da mai mata hidima Ummu Aiman da kuma Abdul Muttalib kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ومكثت هناك شهرا ثم عادت.
Allahu akbar.
Sai ta zauna a can Madina shaharan, wata guda. Kulwar a lokacin ba a kiran Madina Madina. Ko kuwa? Ana kiranta mai? Yathrib. Ya ce bi Yathrib nurun lin nubuwati la yakhbu. Saboda haka sai ta zauna a nan wata guda sannan ta dawo.
فحضرها الموت في الطريق.
Allahu akbar. A hanya ta dawowa sai mutuwa ta zo. Sha'anin Allah ke. Ita mutuwa ba ruwan dafa. A hanya, a mota, a gwaji, kawai kai dai maza ka yi shiri kawai. Ka yi shiri. Ka yi shiri. Ta kama hanya sai mutuwa ta zo. Fi tariq, a hanya.
فماتت
Kaga wani ikon Allah, da Allah ya kaddara ajalin da tana cikin danginta a Madina kafin ta taso sai mutuwar ta zo. A'a, ba haka Allah ya hukunta ba. Ana tafiya ajali. Araftum? To sai ta rasu a wani wuri ana kiransa Al'abuwa.
بين مكة والمدينة.
Wurin na nan tsakanin Makka da Madina. Za ka yi ƙoƙari ka ce, ah, to ne kuwa an na hau mota daga Makka zuwa Madina zan so in ga wannan wurin. Aiman ta ɗauke shi ta mai da shi Makka. Allahu akbar. Ta mai da shi zuwa kakan shi. La'alla shi kakan da ya je bai zauna wata guda ba ya koma ne. Kuma ka kalli wannan ɗawainiyar, ba mota a lokacin, ba babur, ba kaza kaza. Sai Ummu Aimana ta ɗauke shi zuwa kakansa ta kai shi Makka. Gado a gida, amma kar a nuna masa bambanci har ya fahimci ina ma da na uban yana raye. Da mutum ya yi wannan to bai ma kamata ya ɗauko ba kawai. Araftun? To da haka yani ta haka ya zamanto maraya ta fuska biyu. Da yawa manyan malamai sun zama marayu ai. Imam al-Bukhari maraya ne, Ibn al-Jawzi, Ahmad ibn Hanbal, Imam Shafi'i, shi marayu ne. An gane ko? Ci gaba.
في كنف جده عبد
To shikenan, bayan mun ji wannan mahaifiyata daga ta rasu, wa ya ɗauki nauyinsa? Kakan shi Abdulmuttalibi. To fi kanafi, ƙarƙashin renarsa, da fi rihab da kanaf duk ɗaya ne.
وتولى عبد المطلب رعاية وتربية النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga nan sai Abdulmuttalibi tawalla, ya jibinci, shi ne tawalla ko? Ya jibinci kulawa da shi da kuma yi masa tarbiyya, sallallahu alaihi wasallam.
وكان يوضع لعبد المطلب فراش في ظل الكعبة.
Shi fa Abdulmuttalib ɗin nan fa tun a wannan lokacin akan zo da shimfiɗa ta alfarma a shimfiɗa masa a inuwar Ka'aba, saboda babban mutum ne. Sai ya zo a shimfiɗa masa shimfiɗa ya ɗan huta, can yamma kuma a kwashi. Yana da 'ya'ya da yawa da jikoki, sai su shimfiɗa mai.
فكان بنوه يجلسون حول فراشه.
‘Ya'yansa sai su zo su zauna kewayen shimfiɗan, ana hira, ana tattaunawa.
حتى يخرج إليه لا يجلس عليه أحد من بنيه إجلالا له.
In aka shimfiɗa shimfiɗar fa, ba wanda ya isa ya zauna kan shimfiɗar. Suna zama kewayen shimfiɗar ne saboda girmama Abdulmuttalib. Su za su kawo shimfiɗar a jikin Ka'aba, amma sai dai su zauna gefe saboda ba sa iya zama a kai saboda mutunta shi da kuma mai kwarjinin da yake da shi.
فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي وهو غلام جفر حتى يجلس عليه.
To amma a wannan lokacin sai Annabi Muhammad ya zo ɗan shekara 6 zuwa 7 a lokacin, sai je zauna a kan shimfiɗar. Kuma Abu Talib, Abu Abdulmuttalib ya ƙyale shi, har ma yakan rungumo shi. Wata za ka hango dalili, ƙila tunanin tausayin na'am maraici, madalla, ba uwa ba uba. Sannan Abdulmuttalib ya yake gare shi? Kaka ne, mahaifin Abdullahi, madalla. To sai ƙyale shi tare da sauran 'ya'yan shi, ba mai iya taka shimfiɗar.
Amma shi ya zauna akan shimfiɗa. Na'am.
فيأخذه أعمامه ليؤخروه عنه.
Idan ya je ya zauna akan shimfiɗar, sai uncles ɗinsa, ‘yan uwan su kai tashi, ka san mutane, tashi ka baka. Amma me ke faruwa?
فيقول عبد المطلب إذا رأى ذلك منهم:
Sai mutum sai ce da shi, in ya ga sun yaka, sai ce kai ku ƙyale min ɗana.
دعوا ابني، فوالله إن له لشأنا.
Shi wallahi wannan yaro sha'aninsa, ku dai ku jira gaba ku gani. Shi ma me ya gani? Abin da Amina ta gani ne. To amma tsaya, da ya ce ku ƙyale min ɗana, me yasa bai ce jika na ba? Ai shi jika ne. Ɗa jika ne? Jika ɗa ne? Ƙwarai kuwa. Jika a matsayin ɗa yake. Haka shi ma kaka a matsayin wane ne? Uba yake. Ka lura mana a rabon gado, an ce cikin maza masu cin gado mutum nawa ne? Masu cin gado cikin maza mutum nawa ne? 10 ne. Sai malamai suka ƙara 5 suka zama 15. Amma gundarin abin da Ar-Rahabi ya faɗa 10 ne. Ko? Ya ce walwarithun minar rijali ashara asma'uhum ma'rufatun mushtahira al-ibn wa ibn al-ibn mahma nazala wal abu wal jadd har zuwa ƙarshe. Al-ibn ɗa da ɗan ɗa da ɗan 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 ɗa ko da ya ƙasa. Sannan da kuma uba shine wal abu wal jaddu lahu, da uba da uban uba. Ga misali, Awwalu shine uba, shi kuma ya haifi Thani, Sani ya haifi Salisu, Salisu Rabi'u, Rabi'u Khamisu, muje lissafi, Thaminu, Tasi'u. To tsaya wurin. Idan Awwalu ya rasu, wa ya kamata ya gaje shi? To Sani ya riga shi rasuwa, to shi ma riga shi rasuwa, shi ma ya rasu, duk sun rasu har zuwa Thaminu. Wanda Allah ya bar shi shine Ashiru. Ka zai yi ko a rayuwa? Ka ɗauka. Ai ka ɗauka, wallahu ala kulli shay'in qadir. To sai shi wannan ashirun ba sai taso yiwu sai je kujerawa Sani sai gaje shi. Saboda duk waɗannan guda taran Allah ya share su. To shine maganan al-Imam ar-Rahabi. Al-ibn wa ibn al-ibn mahma nazala wal abu wal jaddu lahu wa in ala. Wal akhu min ayyi al-jihati kana qad anzala fil Qur'an. To haka kuma the reverse order. Idan misali aka ce shi ashirun ne rasu, wa ya kamata ya gaje shi? Tasiu, shi babu shi. Thaminu ya rasu, Sabi'u babu shi, Sadisu, Khamisu, Rabi'u, Thalithu, Thani, wai sai Awalu ya rage. Shi ma Awalun sai ya sauko yu descending da ascending order kenan, ya kuma gaje shi. To kaga ba ma wai abin nan ba, wannan kakan kakan kaka ya zo ya ci gado. Araftun? To shi ne nan sai ce wannan ɗan nawa ku ƙyale shi ya zauna a shimfiɗar, saboda wallahi yana da al'amari mai ban mamaki nan gaba. Summa me?
ثم يجلسه
Sannan sai ya zaunar da shi tare da shi, ya zaunar da shi tare da shi. Shi shi ɗin wa ake ne? Ya zaunar da shi shiwa tare da shi shiwa Jamil. Sai zaunar da shi tare da shi akan shimfiɗa, sai dinga shafa masa bayan shi.
على الفراش ويمسح ظهره بيده،
Allahu akbar. Har a hadisi an ce ka samu maraya ka ba shi kyauta ka shafa masa kai, sai ka samu taushin zuciya. Ko?
ويسره ما يراه يصنع.
To shi haka ɗin yana faranta masa rai in ya ga abin da kakan shi ke yi. Ok, wane ne abin ke faranta masa rai?
Manzon Allah. Yanzu ko jariri ne mai shan nono a gidan ka ɗauke shi kana so sa masa kai hankali sai ya bacci. Kun san da wannan? Ku koyi wannan, mu koyi ɗaukan yara jarirai. Kana rarrashin su, ba da ya fara iyo kace da Allah zaki ɗauke shi. La, kai ma ɓangaren aikin ka ne. Ka shafa kan shi a hankali, kana masa aligwigwita har ya yi barci. Za ka samu ladan taimaka ma ita uwar matarka wannan hidima ɗin. Ba mai yi sai mai tausayi. Kuma man la yarham yarham. To mu saba da wannan. Ba mutum ya ko kare da mutum masu mallakan karen yakan ji daɗin mu'amala da za ka yi mai. Ko? To wannan muhimmi ne, saboda haka yakan yi farin ciki da irin abin da ya gani na kulawa da maraya. Muna son mu je fi kafalati ammihi ne ko?
فلما بلغ عليه صلوات الله وسلامه 8 سنين حضرت عبد المطلب الوفاة.
Ya salam. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 8, ita ma mutuwa sai ta halarto Abdul Muttalib. Ta kenan kafin ya cika 10 ba uwa ba uba, sannan bawa ba kaka.
فأهد به إلى عمه شقيق أبيه أبي طالب.
Sai ce kai Abu Talib zo, gashi nan ka kula da shi. La ilaha illa shine fa'id kenan. Ita mutuwa mutum kan gane cewa ajali ya zo, of course. Allah ka nuna ma bawa to fa tafiya ta zo. Allah ka ba mu sa'a. To da ya fahimci haka sai kira. Wa ya kira kenan?
أبو طالب. أبو طالب. شقيق أبيه.
Yawwa, shaƙiƙin baban shi, shi shiwa. Wai me ake nufi da shaƙiƙi ne? Wa ɗaya ba ɗaya. Suka ce wanda wai kuka tsaga mahaifata da shi ne shaƙa ya tsaga. Sai ce shaƙiƙ. Kun tsaga mahaifa tare sannan uba ɗaya. To shi Abu Talib ɗan uwan Abdullah ne. To ana ma tambaya tsakanin Abu Talib da Abdullahi wane ne babba? Na'am? Warai Abu Talib ne. Tunda shi ai Sayyidina Abdullahi ɗan autan Abdul Muttalib ne. Wanda kun san har yi alƙawari zai ba da shi a matsayin sacrifice. Shi ne na ƙarshe. To shi ne sai shi baban sai ce to kai ga ɗan wa kenan? To ka kula da shi. Ni ma'ana na sauke nawa. Allahu akbar. To kaji dalilin da ya sa daga nan sai aka sami transfer na kulawa da shi zuwa ga baffansa. Baffa kenan ko? Yawwa. Wane ne baffa ne? Na'am? Mahaifi ko mahaifiya? Madalla. Ɗan uwan mahaifiya ba a ce masa baffa. Kawu ko kawu ake cewa. Araftum? To kun ce lokacin rigayi? Tun ɗazun nan ina ga sai mu tsaya nan. Dangane da kulawa da maraya, akwai wani malami da daɗewa ko in ce kusan shekaru 2 a Maiduguri yake ba mu labari. Na sha faɗin wannan labarin da yawa. In ƙara fito mana da wato muhimmancin agaza maraya. Malami yake cewa da sallah ne babba wani mutum ya sayo ragon layya. Kun tuna kisar ko? Zai yanka. To da yake a wurin sai da rago ne sai ya ce da mai sai da ragon, da Allah ka sa wani yaro ya kai min rago gida. Kai mai kai rago da taso sai ka gidan makwabta. Madadin ya kai gidan shi mai ragon sai ya kuskure sai gidan makwabta. To makwabtan kuma mai gidan ya rasu da kamar ko wata ɗaya ne. Yaran kawai sai suka yi mamaki, rago su kutun da guda? Maƙocinsa Alhaji ya kawo musu. Sai suka dinga tsalle da murna, Allah ya saka masa, ya tuna alaƙarsu da mahaifinmu, za mu samu na layya. Ba naku ba ne. Shi kuma da ya zo sai 'ya'yan suka fara cewa baba ina ragonmu? Sai ce a ina ragon kamar ba an kawo ba?
Suka ce a ai can gidan aka kai. Sai shuru kuma da ya kasake sai ji yaran gidan suna ta masa addu'a. Allah ya saka masa, ya ba mu ragon layya. Yara kuma suka ce mu wallahi baba wallahi ya ɗauko mana ragon mu. To in kai ne ya za ka yi? In kai ne ya za ka yi? A bar musu? Ko kuma kamar yadda wasu ka ce ai a raba ragon gida biyu kawai, su su ɗauki rabi. To ai ba layya ba kenan kuma. To sai malamin ya ce sai shi wannan mutumin sai ya gaya ‘ya'yan ya ce kai ku ba ku da hankali ne? Ba ku ji irin addu'ar da suke babanku ba? Ya ce ai da sanin Allah wannan kuskuren ya faru. Ya ce tun da ba na rasa kuɗi ba ne bari in koma kasuwa in sai wani ragon. To kaga Allah ya taimake shi. To kaddara inda ba shi da kuɗin fa. To aka ce sai ce da ya je zai siyo ragon a kasuwa, sai mai sayar da rago ya ce Alhaji za ka sai rago ne? Ya ce eh. Ya ce to tun da ka zo za ka taya rago a wurina, na yi ma Allah alkawari duk wanda ya fara zuwa ya taya ragona zan ba shi kyautan ɗaya. Shi bai san wani da aka toya ba a gida. Ya ce abin da ya faru na taho da ragunan nan sai muka yi haɗari da yawa sun mutu, wanda Allah ya bar min kenan. To saboda gode ma Allah na ce Ubangiji duk wanda ya fara tayawa zan ba shi ɗaya san talele kyauta. To kai ka fara tayawa. To ka gani wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum, a wata aya min shay'in wa antum. Shi bai san abin da aka yi ba. Ya ba da ɗaya, Allah ya ba shi, kuma Allah zai iya ninka masa. Ko ba haka ba? Saboda wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ya ga abin da ya yi na agaza maɗancan. Kun ga da ya ƙwace ko bayan Allah ya sanya musu farin ciki sai ya cire farin cikin ya sa musu baƙin ciki, da bai kyauta ba. To irin wannan zuciya sai fa an yi da gaske. Allah ka ba mu.